Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da safiya da fatan mun wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Ga kanin labarin da muke tafa da su. Ƙungiyar direbobin manyan motoci ta Najeriya ta yi barazanar dakatar da jigila zuwa kudu maso gabashin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta tabbatar da aikata kisan kiyashi akan fararen hular Sudan. Shugaban Amurka ya baiwa ma'aikatar tsaron ƙasar umarnin fara gwajin makamin nukiliya. Tuma da yanzu kuma ga labarin kamar yadda suke. Direbobin manyan motoci a jihar Plateau da ke Najeriya sun bayyana damuwa a game da yadda suke fuskantar cin zarafi har da kisa a yankin kudu maso gabashin ƙasar. Ƙungiyar direbobin daga jihar ta janyo hankalin gwamnatin tarayya don ta gaggauta ɗaukar matakin magance matsalar. Ga rahoton Muhammad Tasi'u Zakari daga birnin Jos.
Wannan shine karo na 20 da direbobin manyan motocin ke shiga irin wannan matsala a yayin da suka ɗauki kayayyaki daga arewacin ƙasar nan zuwa kudanci, a cewar Mahmud Jafar, kakakin direbobin.
Wannan matsala da muke samu a wannan hanya, mun daɗe muna samun irin wa'annan damuwoyi. Abinci ake kaiwa, wanda wannan abu ne wanda ya taɓa rayuwar al'umma gabaki ɗaya. Yau idan aka ce an daina kai abincin nan, abu ne wanda zai shafi kowa da kowa. Wallahi tallahi, tattalin arzikin Najeriya gabaki ɗaya sai ya girgiza. A saka ido akan wa'annan abubuwa.
A nasa gefen, Charles Amos, wanda direban babban motar dakon kayayyaki ne, ya ce shi ganau ne ba jiyau ba.
Wani lokacin mun ta tafiya kudu nan kaman ba a Najeriya muke ba ma. Ba mu da yanci ma fa kwata-kwata ma a wannan area. A kona mota, a kashe direba.
A wasu lokuta hare-haren da akan kai kan direbobin motocin da ke fitowa daga arewa kan kai ga ƙona motocin da abin da ke ciki, kamar yadda Gambo Garba, wani mamallakin manyan motoci, ke cewa.
Matsayina na transporter wanda muke tura motoci da kaya, suna ɗauka suna shiga kudu. Wani lokaci akan kashe rayukan wanda suke jikin motar, a kuma sawa dukiyar wuta. Dole kuma a fuskanci matsaloli a wannan wurare bisa ga yanayin mu da muke kaiwa, mun zo mun dawo ba ma kaiwa. Ana kuma kashe rayukan mu, haka bai yiwu mu ci gaba da zuwa ba.
Dillalan kayan gwari sun yi fatan za a ɗauki matakin gaggawa.
Suna na Barde daga Port Harcourt. Muna siyan kaya, wani lokaci kayan da muke siya ɗanye ne, irin tumatiri, kayan ya lalace. Ba makamai muke, kayan abinci wanda mutane za su ci su karu.
Muhammad Tasi'u Zakari, Jos, RFI Hausa.
Ta shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci sabbin hafsoshin tsaron ƙasar da su zaki damtse domin magance sabbin matsalolin tsaro da suke karuwa a ƙasar. Tinubu, wanda ya yi wannan kira lokacin bikin karawa shugabannin rundunar sojin girma jiya Alhamis a Abuja, ya bayyana damuwa kan ɓullar sabbin ƙungiyoyin 'yan bindiga a arewa ta tsakiya da ta yamma da wasu yankunan kudanci. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fara shirin biyan dakarun ƙungiyar, wato bukatun ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasar, wato ASUU, yayin da take barazanar komawa yajin aiki. A cewar ministan ilimi Dr. Tunji Alausa, gwamnati ta saki naira biliyan 2.5 don biyan bashin albashi da ƙarin matsayi na wasu malamai ga wato da ke jami'o'in ƙasar. A cikin wata sanarwa da kakakin ma'aikatar ilimi Folashade Bariyo ta fitar, ta ce ministan ya bayyana cewa kuɗaɗen sun fito ne daga ofishin akanta janar na ƙasa, kuma jami'o'i za su fara karɓar kuɗaɗen ne nan ba da jimawa ba. Ƙasashen yammacin duniya sun fara umartar al'ummar su su fice daga ƙasar Mali a sakamakon ta'azzarar hare-haren mayaka masu ikirarin jihadi da ke alaka da Alka'ida. Hauwa Halliru ta haɗa mana rahoto.
Ƙasashen Italiya da Jamus sun umarci ɗaukacin 'yan ƙasar su mazauna Mali da su gaggauta ficewa daga cikin ƙasar ta yammacin Afirka saboda hare-haren da mayaƙan JNIM suka zafafa kaiwa 'yan kwanakin nan. A farkon makon nan ne Amurka ita ma ta yi makamanciyar wannan sanarwa, inda ta ce ya zama dole su umarci Amurkawa su fice daga wannan ƙasa saboda su tseratar da rayukansu. A watan Satumba ne mayaƙan da ƙungiyar Alka'ida ke goyawa baya suka sanya haramcin shigar da man fetur zuwa Mali a wani sabon salo da suka bullo da shi na durƙusar da tattalin arzikin ƙasar da ke ƙarƙashin mulkin soji, baya ga hare-haren da suka tsananta kaiwa. Tuni makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, waɗanda suke cikin ƙawancen IAS, ta sanar da shirinta na tura mata tankoki 100 shaƙe da man fetur don taimakawa wajen magance ƙarancinsa da ake fuskanta a sassan ƙasar. Matsalar ƙarancin man ta durƙusar da harkokin ilimi da sufuri a Mali, inda aka dakatar da makarantun firamare da sakandare har ma da jami'o'i.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da halin da fararen hula ke ciki a Kamaru biyo bayan rikicin da ya ɓarke bayan ayyana Paul Biya mai shekaru 92 a matsayin wanda ya lashe zaɓen da aka gudanar a farkon wannan wata. Ofishin kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Kamaru sun ce fargaba, wato sun ce abin fargaba ne yadda gwamnati ke amfani da jami'an tsaro wajen afkawa fararen hula masu zanga-zangar adawa da sakamakon zaɓen. Har kawo yanzu dai hankula ba su kwanta ba yayin da ɓangarorin da ke adawa da juna ke nuna juna da yatsa bisa zargin haddasa rikicin. Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama da shugaban Faransa Emmanuel Macron sun gudanar da wata tattaunawa mai zurfi kan dangantakar ƙasashen biyu a birnin Paris. Ganawar ta gudana ne a gefen taron zaman lafiya na Paris Peace Forum, inda shugabannin suka mayar da hankali kan hulɗar tsaro, cigaban tattalin arziki da zaman lafiya a yankin Afirka ta Yamma. Wannan ganawar ta nuna sabuwar alaƙa mai ƙarfi tsakanin Ghana da Faransa, musamman wajen tallafawa shirye-shiryen bunƙasa tattalin arziki da yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da harin da dakarun RSF na Sudan suka kai garin El Fashir da ke yankin Darfur, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
A cikin wata sanarwa da kwamitin ya fitar, ya nuna damuwarsa kan karuwar tashe-tashen hankulan da ake samu a yankin na Alfashar da kewayensa, wanda dakarun sa kai na RSF suka yi wa ƙawanya, tare da yin Allah wadai da tasar da ake zargin RSF ɗin da aikatawa kan fararen hula. A yayin zaman da kwamitin ya gudanar a jiya Alhamis, Mata Ama Akaya Pobi, mataimakiyar babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da nahiyar Afirka, ta ce dakarun RSF na cin zarafin mazauna yankin na Alfashir.
Despite commitments to protect civilians,
Duk da alkawuran da aka ɗauka na kare fararen hula, gaskiyar magana ita ce babu wanda ya tsira a El Fashir. Fararen hula ba su da wata hanyar fita daga birnin. Akwai kuma rahotannin ta'addancin da dakarun RSF suka aikata a garin Barra bayan ƙwace birnin a kwanan nan da suka yi.
Following the recent capture of the city.
Tom Fletcher, babban jami'in hukumar kula da agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce al'ummar yankin na cikin mawuyacin hali.
As you have heard, El Fasher already the scene of
Kamar yadda kuka ji, Alfashir, wanda tuni ke fuskantar matsaloli daban-daban, ya shiga cikin wani yanayi tare da rahotanni masu inganci na aiwatar da hukuncin kisa bayan da dakarun RSF suka shiga cikin birnin. Shin akwai wanda zai iya cewa ba mu san hakan za ta iya faruwa ba?
Anyone here say that we did not know this was coming?
Duk da ikirarin da jagoran rundunar RSF Muhammad Daglo ya yi na gudanar da bincike kan zargin kashe-kashen da ake zargin dakarunsa da aikatawa, har yanzu RSF ɗin na ci gaba da kai hare-hare birnin na Alfashir.
To an gaishe da Ka Misali. Shugaban Amurka Donald Trump ya baiwa ma'aikatar tsaron ƙasar umarnin fara gwajin makaman nukiliya, lamarin da ya haddasa rudani a tsakanin ƙwararru a yayin da masu sharhi ke yi wa sanarwar kallon shirye-shiryen Amurka na dawo da gwajin bayan sama da shekaru 30. Michael Kuduson na ɗauke da ƙarin bayani.
Trump ya bayyana haka ne a dandalin sada zumuntar Truth Social lokacin da yake cikin jirgin Air Force One a Alhamis, inda ya ce an kwashe lokaci mai tsawo rabon ƙasar da gwajin makamin nukiliya, saboda haka ya dace a fara duba da cewa wasu na gwada nasu makaman. Rasha ta yi gwajin makamin nukiliya na ƙarshe ne a shekarar 1990, a yayin da Amurka ta yi a shekarar 1992. Koriya ta Arewa ce ƙasa ɗaya tilo da aka tabbatar ta yi gwajin makamin nukiliya a baya-bayan nan. Sai dai wata ƙwararriya a cibiyar binciken harkokin hulɗa tsakanin ƙasashe, Heluwa Fayed, ta ce babu wani ƙarin haske akan abin da Trump yake nufi da wannan sanarwa, ko kuma ana iya cewa Amurka na shirin saba dokokin duniya ta wajen dawo da gwajin makaman nukiliya bayan shekaru 33 da dakatarwa. Sanarwar Trump ta zo ne bayan da shugaba Vladimir Putin ya ce Rasha ta yi gwajin makamin nukiliya a cikin 'yan kwanakin nan, ciki har da na ƙarƙashin ruwa, amma a wani mataki na sassauta tankiya, fadar gwamnatin ƙasar ta ce daga cikin makaman da ta yi gwaji babu na nukiliya a ciki.
To a jiya Alhamis ne reshen mayaƙan ƙungiyar Hamas ya sanar da miƙa gawarwakin mutane biyu da aka yi garkuwa da su a yankin Gaza ga Isra'ila. Wannan mataki daga wato na daga cikin sharuɗan da aka cimma na yarjejeniyar tsagaita wuta da ta fara aiki tun daga ranar 10 ga watan Oktoba. Shugaban ƙasar Siriya Ahmad Al-Shara ya karɓi bakuncin ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul a ziyara irin da ta farko da ya kai birnin Damascus, inda suka tattauna kan dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da kuma hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa a fannonin siyasa, tattalin arziki da kuma agajin jin ƙai.